محمد نبينا بنور وادينا، محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
Masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da warhaka da kuma sake saduwa da ku a wannan shiri na Tambaya Mabuɗin Ilimi da ke amsa tambayoyinku na fatawa a ɓangarori daban-daban na addinin Musulunci, inda kuma ake sauraron amsoshin tambayoyin daga bakin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa. Allah ya gafarta malam, da farko a madadin masu sauraro mu ne maka sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
نبينا بنور وادينا.
To alhamdulillah, Allah da ikonsa ya sake dawo da mu wannan wata mai alfarma, watan Ramadan, wanda muke addu'ar Allah subhanahu wa ta'ala ya sa dukkan ibadun da za mu aikata a cikinsa su zama karɓaɓɓu, amin. Insha Allah wannan shiri zai kasance na musamman na tsawon waɗannan kwanaki na watan Ramadan, inda insha Allah malam zai yi mana bayani akan duk wani abu da ya shafi wannan wata na Ramadan, ibadun da ake aikatawa da duk hukunce-hukuncen da suka shafi shi watan na azumi. Amma da farko insha Allah malam zai fara da bayyana mana me ma ita kalmar Ramadan take nufi, sannan kuma waɗanne falaloli ne shi wannan wata na Ramadan ya ƙunsa. Akaramakallah, bismillah.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Salati da ɗaukaka da aminci marasa iyaka bisa jagoranmu Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallama, cikamakin annabawa, shugaban manzanni, wanda Allah ta'ala ya aiko shi domin ya zama rahama ga talikai, da iyalan gidansa masu daraja, da sahabbansa yardaddun Allah, da sauran mutanen kirki har zuwa ranar alkiyama. Jama'a, muna muku marhaban da lale da fata na gari da alkhairi a cikin wannan wata mai daraja mai albarka. Allah subhanahu wa ta'ala ya riskar da mu da duk wani alkhairi da ke cikin wannan wata. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu da duk wata asara da ake yi a cikin wannan wata. Waɗanda ake musu rahama ake jin kansu, muna tawassali muna fadanci da sunayen Allah da siffofinsa maɗaukaka, Allah ya sa muna da rabo a ciki. Kalmar Ramadan a asalin harshen Larabci an ciro shi ne daga Ramda'u, wanda Ramda'u yana nufin shiddatul harri, wato tsananin zafi, shi ne ma'anar kalmar a tsagwaron harshen Larabci. Amma a fassara ta malamai shi ne dai wannan watan dai na Ramadan ɗin, kuma dalilin da ya sa aka sama wannan suna wata Ramadan saboda yanayin zafi a lokacin ya fi zuwa a cikin wannan wata, saboda haka ake kiransa da wannan. Kuma da Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta a yi azumi a cikinsa, sai malamai suka ce hikimar haka domin an ciro ne daga ƙonewa, wato yana ƙone zunubai, yana ƙone kurakurai, yana wanke mutum tas daga duk wasu laifuffuka da ya yi, domin wata ne da ake samun rahama da jin ƙai da alkhairin Allah a ciki. Wasu ma malaman waɗanda suke da kutse-kutse sun ce hurufan sunan watan guda biyar ne, akwai ra'un, akwai mimun, akwai dadun, akwai kuma alifun, sannan akwai nunun, wato hurufa guda biyar ne. Suka ce wannan raɗin an ciro ta daga Ridwanillah, wato wanda ya yi azumin wannan wata zai samu yardar Allah. Suka ce kuma mimun ɗin daga magafiratullah, wato wanda ya yi wannan azumi zai samu gafarar Allah musamman ga masu saɓo. Sannan dadun ɗin suka ce damanullah, wato za a samu lamuncewa ta Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan wata. Alif ɗin nan kuma suka ce ulfatullah, wato za a samu sabo da Allah subhanahu wa ta'ala musamman ga waɗanda suke masu dogaro ga Allah. Nunun ɗin kuma suka ce nawalullah, wato za a sami kyautar Allah, za a samu garaɓasar Allah, za a samu alkhairi mara iyaka daga Allah. To wannan dai ba wai hadisi ne ko aya ba, malamai ne kawai suka kalli wannan abin suka ba da wannan fassarar tasu. In sun dace suna da lada, in sun yi kuskure Allah ya yafe musu. Amma dai ma'anar abin da Ramadan yake nufi a tsagoran harshen Larabci yana nufin tsananin zafi Kamar yadda aka rawaito wani daga cikin mawaƙa na Larabawa yana magana game da wani mutum da jama'a suke dogaro da shi, to ko mutumin ba shi da kirki, sai ke cewa almustajiru li amrin inda darratihi kalmustajiru min ramda'i bin nari. Wato mai fakewa da amuru lokacin da abin duniya suka yi masa zafi, kamar wanda wato zafi ne ya koro shi sai kuma ya shiga ɗakin burodi. To kaga wanda zafi ya koro shi ya shiga ɗakin burodi, ai kaga an yi ba ai ba. Wato an guji abu an faɗa wanda ya fi shi tsanani ko wanda ya fi shi wahala. To wannan a taƙaice shine ma'anar wannan wata na Ramadan, wanda kuma a cikin watanni 12 shine guda ɗaya rak wanda Allah ya kama sunansa a cikin Alƙur'ani. Ya ce shahar Ramadan allazi unzila fihi alqur'anu hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Ice watan Ramadan wanda aka saukar da Alƙur'ani a cikinsa shiriya ga mutane da bayani daga shiriya da kuma rariya ta tankaɗe tsakanin ƙarya da gaskiya.
To akramakallah, akan yi ta bayanin cewa wannan wata ne mai alfarma mai girman daraja. Kamar waɗanne falaloli ne shi wannan wata na Ramadan yake ɓanta da su?
To malamai sun yi bayani cewa wannan wata na Ramadana yana da darajoji, yana da martabobi waɗanda har malamai sun ƙirga guda 30 wanda wannan watan shi kaɗai yake da su. Na farko, a cikin wannan watan ne aka saukar da Alƙur'ani mai girma, kamar yadda cikin Suratul Baƙara aya ta 185 ta tabbatar, inda Allah ta'ala ce shaharu Ramadan allazi unzila fihi alqur'anu. Can ya ce inna anzalnahu fi lailatul qadari. Wani gurin ya ce inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzirina. Lalle mun saukar da wannan Alƙur'ani a cikin daren Lailatul Qadari. Kuma ya ce haƙiƙa mun saukar da shi a cikin wata dare mai albarka, haƙiƙa mu mun kasance masu yin gargaɗi. Wannan ita ce daraja ta farko ta watan Ramadana. Daraja ta biyu, sauran littattafai ma na Allah waɗanda aka faɗa Alƙur'ani guda huɗu, dukkaninsu a cikin watan Ramadana aka saukar da su, kamar yadda hadisi ya zo a cikin Musnad na Imam Ahmad wanda Sheikh Albani ya ce isnadinsa ingantacce ne, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗa hadisin Wathilatu bin al-Asqa yake cewa an saukar da takaddun da aka ba Annabi Ibrahim a farkon dare na watan Ramadana, an saukar da Attaura 6 ga watan Ramadana, an saukar da Injila ranar 13 ga watan Ramadana, an saukar da Alƙur'ani 24 ga watan Ramadana. Saboda haka wannan ya nuna kenan sauran littattafai na Allah ma, kamar yadda wannan hadisi ya tabbatar, an saukar da su ne su ma a cikin watan Ramadana. Sannan abu na uku, a cikin Ramadana ake buɗe ƙofofin aljanna, kamar yadda ya tabbata hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wasu abubuwa guda bakwai waɗanda ake yi a cikin watan Ramadana a cikin hadisi ɗaya. To a ciki ake buɗe ƙofofin aljanna. A cikin Ramadana na huɗu ake rufe ƙofofin wuta. Na biyar, a cikin Ramadana ake ɗaure kangararrun shaiɗanu da aljanu. Na shida, a cikin watan Ramadana ne ake buɗe ƙofofin rahamar Allah. Na bakwai, a cikin Ramadana ake buɗe ƙofofin sama. Na takwas, a cikin Ramadana ne mai kira yake kira cewa ya kai mai nufin alheri ka fuskanto, ya kai mai neman sharri ka taƙaita, domin ba watan sharri ba ne. Abu na tara, a kowane dare na watan Ramadana Allah yana ‘yanta wasu mutane daga wuta. Waɗannan duk sun zo a hadisi wanda aka ruwaito daga Abu Hurairata, Imam Bukhari ya ruwaito shi da Imam Muslim, inda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa idan daren farko ya kama na watan Ramadana, ana ɗaure shaiɗanu da kuma kangararrun aljanu, ana kulle ƙofofin wuta, ba za a buɗe ƙofa ko ɗaya ta wuta ba a cikin wannan wata. Ana buɗe ƙofofin aljanna, ba za a rufe su ba a cikin wannan wata. Mai kira yana kira, ya kai mai neman alkhairi ka fuskanto, ya kai mai neman sharri ka taƙaita. Kuma Allah yana da waɗanda yake ‘yantawa a kowane dare a cikin watan Ramadana. Abu na goma, akwai dare ɗaya a cikin watan Ramadana wanda ya fi wata 1000. Wata 1000 kuma yana nufin shekara 83. Duk wanda ya wata 1000 To ya yi shekara 83. Saboda haka ba za ka kamo wanda ya samu darajar wannan dare ba sai ka yi wata 1000 a duniya, wanda yake nufin shekara 83. Ya zo a hadisin Abu Hurairata, Allah ya ƙara masa yarda, wanda yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Ramadana ya zo muku wata mai albarka, a ciki Allah ya wajabta muku ku yi azuminsa, ana buɗe ƙofofin sama, ana rufe ƙofofin wuta, ana kuma tumke a ɗaure wato kangararrun shaiɗanu. Akwai wani dare a cikinsa wanda ya fi wata 1000, wanda aka haramta masa alkhairin wannan dare, hakika an haramta masa samun alheri, wato ya yi asara kenan. Haka hadisin Anas yake cewa Ramadana ya shigo, hakika wannan wata ne da kuka halarce shi, a cikinsa akwai wani dare darajarsa ta fi wata 1000, wanda aka haramta masa ita hakika an haramta masa alheri duka, kuma ba wanda ake haramtawa alkhairi sai wanda yake yayi asara. Abu na 11, watan Ramadana ana amsa addu'o'i a cikinsa, saboda Allah yana bayanin watan Ramadana sai ya kawo ayar da yake cewa wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'awatad da'i iza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshuduna. Allah ce idan bayina suka tambaye ka game da ni, ka ce ina kusa, kuma ina amsa kiran mai kira idan ya kira ni, don haka ku amsa nawa kiran kuma ku yi imani da ni domin a shiryar da ku. Na 12, watan Ramadana wata ne na ambaton Allah da kuma godiya, domin Allah ta'ala yana bayani akan azumin watan Ramadana sai ce walu tukabbirullaha alama hadakum wa la'allakum tashkuruna, domin ku girmama Allah a bisa shiryar da ku da yayi, ko kwayi kuma godiya ga Allah. Da haka wata ne da in ya zo ya kamata mutum ya wa Allah godiya ma da ya sa ya halarci watan domin ya samu alkhairin da ke ciki. Na 13, wata ne na haƙuri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce azumin watan haƙuri da kuma azumin kwana 3 a kowane wata suna tafiyar da ƙulle-ƙullen da ke cikin zuciya. Wato shi yin azumi haƙuri ne, kuma Allah ta'ala ya ce ana ba wa masu haƙuri ladansu ne kaɗai ba tare da an musu lissafi ba. Na 14, azumin watan Ramadana yana kankare zunubai ga baki ɗaya. Kamar yadda ya tabbata hadisin Abu Hurairata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce salloli 5 da juma'a zuwa juma'a da Ramadana zuwa wani Ramadanan suna kankare abin da ya shiga tsakaninsu na kurakurai matuƙar an nisanci kaba'ira. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi a cikin Kitabu Tahara. Hakanan ana gafarta wa mutum a cikin watan Ramadana idan ya tsaya ya yi azumin Ramadana nan tsakani da Allah. Kamar yadda ya zo a hadisin Abu Hurairata, Allah ya ƙara masa yarda, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man sama Ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambihi. Ba wai zunubin da kake ciki ba, zunubin ka da ya gabata. Idan ka tsaya kai azumin watan Ramadana da kyakkyawan niyya da neman lada, to za a yafe maka dukkan abin da ya gabata na zunubanka. Sannan na 16, watan Ramadana shine mafi girman lokuta da ake sauraren amsa addu'a. Kamar yadda ya zo cewa duk wanda ba a yi masa gafara a Ramadana ba, to an riga an durmuza hancinsa. Ya zo a hadisin Abi Hurairata, Allah ya ƙara masa yarda, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hau kan mumbari sai ya ce amin, ya ƙara taka matattakala ta biyu ya ce amin, ya taka matattakala ta uku ya ce amin. Sai aka ce ya Rasulallah, baka kasance kana aikata haka ba. Sai ce Jibrili ne ya zo ya ce min Allah ya dirmuza hancin bawan da watan Ramadana ya shigo bai yi aikin da za a yi masa gafara ba. Ni kuma sai na ce amin. Ya ce a dirmuza hancin bawan da aka ambace ni bai yi min salati ba, to shi ma ya yi asara. Manzo Allah ya ce amin. Ya ce an dirmuza hancin bawan da ya riski iyayensa guda biyu sun tsufa ko guda ɗaya daga cikinsu bai kyautata musu har Allah ya ga irin kyautatawa da yake musu ya cancanci ya shiga aljanna ba. To duk wanda ya riski iyayensa guda biyu ko ɗaya daga ciki sun tsufa bai kyautata musu ba, Allah ta'ala ya dirmuza hancinsa. Jibril ya wannan addu'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce amin. Kamar yadda hadisin Ibn Khuzaima da hadisin Imam Ahmad da Imam Al-Baihaqi da Imam Al-Bukhari a cikin Al-Adab al-Mufrad, wanda Shaykh Albani a cikin Sahihul Adab al-Mufrad ya ce isnadin sa ingantacce ne.
Haka nan autarwa yake cewa an dirmuza hancin mutumin da aka ambace ni bai mun salati ba. An dirmuza hancin mutumin da Ramadana ya shigo har ya fita bai yi aikin da za a masa gafara ba. An dirmuza hancin mutumin da ya riski iyayensa guda biyu sun tsufa bai shiga aljanna sakamakon kyautata musu ba. Saboda haka wannan dama ce ta Ramadana da mutum zai ƙoƙari ya samu wannan alkhairin. Sannan na 17, riskan watan Ramadana, kawai rayuwarka ta riski watan Ramadana, ana ɗaukaka darajar mutum da riskan watan Ramadana. Kamar yadda zuwa hadisin Talhatu bin Ubaidillah cewa wasu mutane guda biyu daga ƙabilan Bali sun zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka musulunta. To ɗaya daga cikinsu ya fi ƙoƙarin ibada akan ɗayan. Kullum yana da ƙoƙarin ibada, sannan sai yaƙi ya tashi suka fita yaƙi, shi wanda ya fi ƙoƙarin ibada ɗin sai ya shahada. Shi kuma ɗayan bayan shekara guda shi ma sai ya rasu shi kuma. Sai Ɗalhatu ya ce na kwanta bacci sai na ga waɗannan guda biyun, sai na gansu a bakin ƙofa aljanna, ni kuma ina tsaye tare da su. Sai wani mai fitowa ya fito daga aljanna, sai ya ce ina wanda ya mutu daga ƙarshe ɗin nan ya fara shigowa aljanna. Sai ya fara shiga. Sannan sai kuma aka ce wanda ya shahada ɗin nan shi kuma shi ma ya shigo, shi ma sai ya shigo. Sai na ce to ni fa? Sai ya ce kai koma, ai kai lokacin mutuwanka bai yi ba. Saboda haka da aka wayi gari, shi Dalhatu ɗan Ubaidullah wanda yana cikin waɗanda aka wa bishara da aljanna su 10, ya zo yana ba mutane labarin wannan hadisi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama labari ya je masa. Mutane suna mamaki, yaya wancan wanda ya fi ibada ɗin kuma ya yi shahada, sannan wannan bayan shekara guda ya rasu, sannan kuma za a gabatar da wannan na ƙarshen wajen shiga aljanna, sakamakon wancan ya fi shi ƙoƙari da jajircewa kuma ƙarshe ma shahada ya yi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kuna yin mamaki bisa haka? Suka ce ƙwarai ya Rasulallah, ai ɗayan ya fi tsananin ibada da ƙoƙari kuma gashi ya yi shahada, amma kuma ga wannan ya riga shiga aljanna kamar yadda hadisin ko mafarkin Dalhat ya nuna. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba ya rayu a bayansa shekara guda ba? Suka ce eh. Ya ce to wannan ai ya riski watan Ramadana kuma ya yi sallah da yawa ƙari akan wancan da ya riga shi mutuwa. Suka ce haka ne ya Rasulullah. Ya ce to tsakaninsu kamar tsakanin sama ne da ƙasa. Shi wannan da Allah ya ba shi ikon isowa Ramadana ya yi ibada, to ya samu ƙari fiye da wancan da ya riga shi mutuwa kuma ya fi shi ƙoƙarin ibada kuma ya yi shahada. Shi yasa aka fara shigar da shi aljanna kafin wancan. Na 18, yin umara a cikin watan Ramadana daidai take da mutum su yi haji tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara musu yarda, ya ce wata mata daga cikin mutanen Madina ana kiranta Ummu Sinan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mata me yasa biki zo haji tare da mu ba? Wato bayan annabi ya dawo daga haji sai ke tambaye ta me yasa biki zo na ganki a aikin haji ba? Sai ta ce ai muna da taguwa ne guda biyu na mijina, shi da ɗana suka hau kan guda ɗaya suka tafi aikin haji, ɗaya kuma ni da zan hau to muna ban ruwa da ita, muna aiki da ita a gona, shi yasa ni na haƙura su je, ni kuma na je daga baya. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ki yi umara a cikin watan Ramadana, domin yin umara a cikin watan Ramadana daidai take da yin haji tare da ni. A wata ruwayan ya ce yin umara a cikin Ramadana tana tsayawa a matsayin haji, ko kamar haji take tare da ni. Wannan yasa kaga ana habibu mutane suna zabura a cikin watan Ramadana, ana cika ƙasa mai tsarki, saboda wannan hadisi da ya ce wanda ya umara a cikin watan Ramadana kamar sun yi haji ne tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ka ko duk wanda yake da hali, yake da dama, yake da iko, ai ba zai bari wannan gara ɓasa ta wuce shi ba. Abu na 19, wanda ya azumin watan Ramadana darajarsa ta zamo ɗaya da waɗanda suke siddiƙina wa shuhada. Kamar yadda hadisin Amr bin Murratal Juhani yake cewa wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga kabilan Quda'a, yace ya Rasulullah, ka bani labari idan na shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma na shaida kai manzon Allah ne, na yi sallolin guda biyar, na bayar da zakka, na yi azumin Ramadana, ina matsayina yake? Sai manzon Allah ya ce kana cikin mina siddiqina wa shuhada, ka samu zama darajar siddiqina kuma ka samu darajar shuhada. Na 20, azumin watan Ramadana yana shigar da mutum aljanna kai tsaye, saboda hadisin Jabir, wani mutum ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Ya Rasulallah, ka bani labari, idan na sallaci salloli biyar, na yi azumin Ramadana, na halatta halal, na haramta haram, ban ƙara komai akan haka ba, zan shiga aljanna? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za ka shiga aljanna. Sai ce ni ko ba zan ƙarin komai akan, ma'ana ba zan ƙara yadda Allah ya wajabta mun ba, ko zan rage daga abin da Allah ya wajabta mun ba. Kuma abin da Allah ya ce halal ne zan tsaya a kansa, wanda ya ce haram ne zan tsaya a kansa. Na 21, wato yin sallah ta ƙiyamun laili a cikin watan Ramadana ko asham ko tarawihi tana kankare wa mutum zunubin da ya gabata. Saboda hadisin Abu Hurairata wanda Bukhari da Muslim suka rawaito, wanda ya tsaya watan Ramadana yana mai imani da Allah kuma yana neman lada, za a gafarta masa duk abin da ya gabata na zunubansa. Na 22, dagewa da yin nafilfilin nan da muke a cikin watan Ramadana, to babu wani abu da ya kai wannan daraja. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya fara jagorantan sahabbai suka fito masallaci, ko ya fito masallaci ya jagorance su aka yi sallah. A dare na biyu suka jira shi bai fito ba, dare na uku suka jira shi bai fito ba. A sai Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan ya ga sun damu sai yake gaya musu bayan ya fito sallah asuba, saboda basu ga ya fito ba, kuma gashi an yi sallah an ji daɗin ta, an kuma yi an ji daɗi, kuma Annabi bai fito an ci gaba ba. Bayan an yi sallah asuba sai ya kalle su ya ce musu, bayan haka al'amarinku bai ɓuya a gare ni ba, sai dai ni ina jin tsoron kada a wajabta muku sallar dare ku kasa yin ta. Kaga kenan wannan sallah da ake da daddare ba wajibi ba ne, sunna ce mai ƙarfi, in mutum yayi zai samu lada, in kuma bai yi ba babu alhaki. In kuma za ka iya yi a cikin jama'a tafi lada, in ka ga ba za ka iya a jama'a ba, ko a gida ne ka tashi ka yi kai da iyalanka, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake a wasu lokuta. Na 24, watan Ramadana wata ne da Allah yake ba da nasara ga musulmi akan maƙiya addinin musulunci. Kamar yadda za mu ga a cikin watan Ramadana aka yi yaƙin Badar, wanda Allah ya ba wa musulmi nasara tare da adadinsu ‘yan kaɗan ne, gaba ɗaya adadinsu su 313, mutum biyu a kan doki, mutum 70 a kan raƙumi. Amma Allah ya ba su nasara a kan Ƙuraishawa wanda adadinsu ya kai mutum 1000, suna da mahaya doki mutum 100, suna da mahaya raƙumi mutum 700, kuma kullum raƙumi 10 suke yankawa su ci. Amma Allah subhanahu wata'ala ya ba muminai nasara a kansu a cikin watan Ramadana shekara ta biyu bayan hijira. Da haka wata ne da Allah ta'ala ya ninninkawa Annabi sallallahu alaihi wasallama nasarori a cikinsa. Na 25, watan Ramadana wata ne da ake so mutum ya ninka alherin da yake yi, mu yawaita ciyarwa da shayar da mutane da ba su abinci, musamman sahur da buɗe baki. Wannan aikin alherin shi kaɗai in Allah ya kalli kyakkyawan niyyanka kuma kai shi ka faranta wa mutane rai, za ka samu alkhairi mai yawa. Na 26, watan Ramadana makaranta ce ta karatun Alƙur'ani, domin Jibril ya kasance yakan zo wa Annabi sallallahu alaihi wasallama duk shekara su zo su maimaita ko ya biya masa Alƙur'ani na wanda aka yi a baya, ko Annabi ya bujiro da Alƙur'anin da aka sauka masa a wannan shekarar ya karanta, Jibril ya ji baki ɗaya. Na 27, yin azumin watan Ramadana rukuni ne daga cikin rukunan addinin Musulunci, wanda addinin mutum baya cika sai da wannan azumin watan Ramadana ɗin. Kamar yadda ya zo hadisin Abdullahi ɗan Umar yake cewa an gina Musulunci akan shika-shikai guda biyar, wanda Ramadana na ciki, a kansu aka gina addinin Musulunci, wanda in ba Ramadanan ba addinin. Na 27, a cikin watan Ramadana ake samun wata ibada ko aka fi yin wata ibada mai suna itikafi, wanda ake lazimtan zama a cikin masallaci domin ibada ga Allah. Na 29, watan Ramadana wata ne na zage dantse domin ninninka abin da mutum yake yi na ibada. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yakan ba da ƙoƙari musamman a goman ƙarshe na Ramadana, wanda baya yin ƙoƙari kamar irin wannan, yakan ninka ƙoƙarinsa. Na 30, karya azumi ɗaya rak da gangan a cikin watan Ramadana, babban musifar da zai jawo ya isa ya nuna mana darajar watan. Domin hadisin Abi Umamata ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, yayin da nake bacci sai ga wasu mutane guda biyu sun zo, sai suka kama damtsena, sai suka tafi da ni kan wani dutse, suka ce min hau. Na ce ai ba zan iya hawa kan wannan wawa keken dutse mai nisa ba.
Suka ce za mu sauƙaƙa maka yadda za ka hau ɗin. Saboda haka sai muka hau, sai da muka je tsakiyar dutsen, sai na dinga jiyo wata murya da kururuwa da ihu ina jiyowa. Sai na ce wannan ihun da kururuwan na menene? Sai suka ce wannan kururuwar da kake jiyowa kururuwar 'yan wuta ne. Saboda haka suka ce mu tafi. Muna zuwa sai muka tarar da wasu mutane an rataye su, an shaƙe su a maƙogwaronsu, an daddatsa kumatunsu da laɓɓansu, jini yana kwarara daga laɓɓansu da kumatunsu. Sai na ce waɗannan su waye? Sai aka ce waɗannan su ne waɗanda suke karya azuminsu da gangan. Wato musifa ce za ta faɗawa dukkan mutumin da ya san ana azumi. Kasa akwai mutanen da suke zuwa kawai hotel su kama su zauna su ta shan giya suna neman mata, kuma gashi ana Ramadana. Ko wani ya je ya kama shan kayan maye, ko ya ce wa iyalansa ya tafi umara, amma zuwa ya wani hotel ya je ya kama ɗaki kwana 30, ba abin da yake sai shan kayan maye sai neman mata. Wasu kuma su zauna ba abin da suke sai karta, sai ludo, sai zagin mutane, sai kalle-kalle. To wannan shine babban musifar da wato wannan su ne to abubuwa guda 30 wanda bincike ya nuna game da falalar shi kan kansa watan, kafin a zo kuma wato abubuwan da ya kunsa na alkhairi da suke cikinsa.
Na'am, a nan muke sallama da malam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu.
محمد نبينا بنور وادينا، محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة. من صلى صلاته والصبر في كاساته، من صلى صلاته والصبر في كاساته، والقرآن حياته مين غير طه نبينا. محمد نبينا بنور وادينا، محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة. يا خير البرية أنوارك بهية، يا خير البرية أنوارك بهية، ويا الفجر كانت بتنور علينا. محمد